Za mu tattauna ne a ilmance daidai gwargwado, muga cewa wai shin da gaske ranar Ashura 10 ga watan Al-Muharram, a wannan ranar ne aka tseratar da aka halakar da Fir'auna, aka tseratar da Annabi Musa da mutanensa, ko kuma ba a wannan ranar ba ne? Wannan shine makasudin zancen, kuma muna fata Allah ya sa ƙarshen zancen nan mu ji bayani ya fito mana da kyau. Idan muka tabbatar da a wannan ranar ne ko ba a wannan ranar ba ne, za mu gane cewa wai shin da ake ƙoƙarin kawo zancen biki da murna da Yahudawa da suke yi da Kiristoci a matsayin ranar da Allah ya tsirtar da Fir'auna, ya tsirtar da Annabi Musa ga barin sharrin Fir'auna, ya halakar da Fir'auna, a wannan rana ɗin ne? Kuma idan a wannan rana ɗin ne, zai tasiri wajen soke da shafe mas'alar baƙin cikin da ta shafi iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama na kisan gilla da aka yi wa Imam Hussein da sauran iyalan gidansa, ko kuma bayi da tasiri da wannan? Wannan shine abin da muke so mu tattauna kai. Amma da farko, kamar yadda na ce, Qur'ani bai gaya mana wace rana ce ba, sai dai ya ce yau, al yawma nunajjika bi badanika, a yau, amma bai gaya mana wace shekara, wace rana, wani wata, nawa ga wata ba. Amma idan muka koma cikin littafin Yahudawa da Kiristoci, za mu ji bayani akan haka. Wanne ne littafin Yahudawa da Kiristoci?